Idan mutum yayi da'awa bai kawo hujja ba, ya zama maƙaryaci. Kun ji abin da ya faɗa, cewan yana ɗaya daga cikin tauhidin asha'ira, ash'ariya. Su waye ash'ariya? Su ne asadal asha'ira. Aqidar mu kenan. In kana neman mu kace me aqidar mu, sai mu ce maka ash'ariya ko maturidiyya. In kace mana menene mazhaban mu, sai mu ce maka Malikiyya. In kace mana menene masharabin mu, sai mu ce maka Tijjaniya. Wannan ita ce haƙiƙanin aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Amma gaba ɗaya wannan bawan Allah sai ya ce wai tauhidi ne waɗanda idan ka lura ma ana koya maka abin da su Abu Jahal da Abu Lahab wai sun riga ka samun wannan tauhidin. Ku duba kafirta musulmai. Yana ɗaya daga cikin sharrin da Ibnu Taymiyya ya samar, koyar da wannan tauhidin, raba shi gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wanda wannan sharrin da Ibnu Taymiyya ya kawo, na rantsi muku da Allah, ba matsala ba ne sharhi wajen tauhidi. To amma shi Ibnu Taymiyya ya koyar da wannan asasin, wanda bai yadda da wannan rabiyar tashi ba sunan shi arni a gurin Ibnu Taymiyya. Wannan ne yasa kuka ga jinin musulmai yana ta tsartuwa, ana zubar gadan kawuna, ana kashe mutane saboda dalilin raba tauhidin nan na Ibnu Taymiyya, ko ka yadda da shi ko a kashe ka. To ai kun ga Jafar gashi yanzu abin da yake faɗa, cewa idan ka fahimci wannan tauhidin irin na ash'ariyya, baka fahimci irin nasu ba, baka da bambanci da su Abu Lahab da su Abu Jahal. Kai sun fi kama, kana ƙoƙarin kai ka kamo su ne, kana ƙoƙarin kai ka kamo su ne. Kun ji abin da ya faɗa. Sai ya ce amma idan ka zo wajen asha'ira, yanda za mu biya masa karatu, sai ya ce dukkan su ba yanda asha'ira ba sa faɗan cewa ma'anan al'ilahu shine wanda ya cancanta a bauta masa shi shi kadai. Wai cewa idan sun ce Allah shine al'ilahu, bi ma'ana Allah shine ya kirkiri sammai, ya kirkiri kasai, yayi ruwa, yayi iska, yayi shuka, sai ce wannan ai tauhidin duka kafirai sun yarda da shi. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Amma a ina karatun yake? Sai ce asha'ira ba sa cewa Allah shine allazi yastahiqu an yu'bada, ubangijin da ya cancanta a bauta masa. Wannan ya faɗa, ya ce asha'ira ba su faɗa ba. To za mu kawo a littattafan asha'iran, ya kore, ya ce babu. Ga Abul Fatihi dan cikuli a cikin almajiran Shehu Ibrahim, me neman ni ɗin nan ban wuce me neman albarkan ƙananun almajiran Shehu Ibrahim ba. Ba komai ba ne ni a cikin Tijaniya, ba komai ba ne ni a cikin almajiran Shehu Ibrahim. Zan zungure goshin Jafaru, zan ce ƙarya ne, na tsaya a bayan asha'ira. In ana maganan asadal asha'ira, ni ba komai ba ne. Zan tabbatar da ƙaryansa yanzu. Zan karanto malamai 10 cur wanda suka fassara ma'anan al'ilahu da cewan wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Abin da ya ce babu, in tabbatar. Ka ji haushi? To zaɓi ɗaya: shi da ya ce babu ne ya yi ƙarya, ko ni da na ce akwai na kawo hujja? Sai ka fito ka kare shi. Zan tabbatar yanzu, zan kawo malamai 10. In kana so zan ƙara maka 10, in kana so zan ƙara maka 10, in kana ka irga 10 so 10 cikin yatsun hannunka, zan iya baka wallahi daga littattafan asha'ira. Da ya tashi sai ya ce duk tauhidin da ake koya mana kenan, Hayatul Islam, abin da ya shafi Jawharatut Tauhid, Ummul Barahin da sauransu, shi ake karantawa. Da wannan ya fara magana. So amma kafin na kawo yan uwa, ga wata shimfiɗa wacce tana da matuƙar muhimmanci. Salafiyawa ba su fahimci tauhidi ba, sai yasa za ku ga, na rantse muku da Allah, yau da wanda bai yarda da Allah ba zai tattauna da basalafi, cikin minti 2 ya kayar da basalafi. Minti 2 kacal in yayi wa basalafi wasu tambaya, dole basalafi zai faɗi. In ka zo za ka yi maganan tauhidi, ku fahimci da ake fahimtar tauhidi. Ba ɗauko magana za ka ce an ce maka ina dalilin Allah ɗaya ne, sai ka ce Allah ya ce Alƙur'ani qul huwallahu ahad. Ba wannan ba hujja kake bayar ba, hauka kake, baka san me kake ba. Abu na farko abin da aka fara yi, ka tabbatar masa a hankalce yaya Allah yake, ya zatinsa, yaya sifofinsa, yaya ayyukansa. Shi kadai ne cikin zatinsa, shi kadai ne cikin sifofinsa, Allah shi kadai ne cikin ayyukansa. Idan ya gamsu kace ka ga me irin wannan sifan, to sai ka ce masa qul huwallahu ahad, me irin sifan nan shi shi kadai ne, ba a hada shi da kowa gurin bauta. Haka ake fahimtar tauhidi. Wannan ka'idar ita Qur'ani ya biya karrarar. Za ku ga Qur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da yake so ya nuna uluhiyarsa, zaka ga yana nuni da halittu, da halittu. Allah tabaraka ta'ala zaka ga yana nuni da halittu. Misali, Allah tabaraka ta'ala yana faɗa: walau fatahna alaihim baban minas sama'i fazallu fihi yarujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Allah tabaraka ta'ala ya ce da za mu buɗe musu kofofin sammai su zama kasance suna ta hawa sama, suna ta hawa sama. Kai, kafiran nan fa za su ce inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Wa me Allah yake gwadawa a nan? Kudurarsa da ikonsa. Idan sun ga wannan, me wannan kudurar, me wannan ikon, to sai Allah ya ce musu shi ya cancanta su bautawa. Misali, in ka ɗauki faɗin Allah, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sanurihim ayatina, Allah ya ce za mu gwada wa kafirai ayoyinmu, fil afaqi, a sama, wa fi anfusihim, hatta a karan kansu, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, sai ya bayyana musu Allah gaskiya ne. Allah ya ce awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Kaga da Allah ya gwada musu ayoyi, sannan sai ya nuna musu fato shi shi kadai ne tabaraka wa ta'ala gurin bauta. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Allahu akbar. Qur'ani, Qur'ani, haka ake assala tauhidi.
Sai yasa idan da ba salafe zai haɗu da irin su dan jahannama, wallahi minti 2 dan jahannama ya kai shi ƙasa, saboda bai fahimci tauhidi ba kwata kwata. Ba salafe bai san me ake nufi da Allah ba. Sai yasa zaka ga saboda ba su san Allah ba, sai su sifanta Allah, Allah yana gudu, Allah yana gangarowa daga sama, Allah yana tashi daga sama, Allah yana zama, Allah yana miƙewa, duka yana rubuce a cikin littattafansu. A kuma gurin Ibnu Taymiyya shi ya karrarar musu da wannan. To in kana son ka fahimci tauhidi, sai ka assala wannan abin. Don haka al-asha'ira, asadal asha'ira da suka zo, ba su da buƙata daga farko tukunna su ce maka al'ilahu, ma'anan al'ilahu shine alladhi yastahiqqa an Ubada, shine ubangijin da ya cancanta a bauta masa. Daga farko kafin su baka wannan, sai su ce maka akwai Allah Tabaraka wa ta'ala wahidun fi zatihi la qasimala. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne a zatinsa, la qasimala, babu wanda zaka ce makwafin Allah ne. Kamar ni yanzu in ka kalle ni, ka kalli kanka, zaka ga ni makwafin ka ne, kai makwafina ne. Ina da yatsu biyar, kana da yatsu biyar, ina da ido biyu, kana da ido biyu, ina da baki, kana da baki, ina da hannu, kana da hannu, ina da kafa, kana da kafa. To shi Allah ba haka ba ne. Wahidun fi zatihi la qasimala, ba na biyun Allah cikin zatinsa. Sannan wahidun fi sifatihi la shabiha la, Allah shi kadai ne cikin sifofinsa, babu mai kama da Allah. Abu na uku, inji sadal asha'ira, suka ce wahidun fi af'alihi la sharika la, Allah shi kadai ne cikin ayyukansa, babu wanda yake tarayya da Allah. Allah da lokacin da zai halicci sama bai kira kowa ba ya taya shi, da zai halicci ƙasa bai kira kowa ya taya shi ba, da zai halicce ni, zai halicce ka, Allah bai kira kowa ya taya shi ba. To kaga wanda babu na biyunsa a zatinsa, babu mai kama da shi a cikin ayyukansa, babu wanda yake tarayya da shi a cikin ayyukansa, babu mai kama da shi a cikin sufofinsa, to shine al-ilahu al-mustahiqqu lil ibada, shine ubangijin da ya cancanta a bauta masa. Wannan tauhidin asha'ira suke nufi. Sai yasa zaka ga malaman balaga suna cewa idan sun baka wannan sufan uku, suna nufin idlaqul lazim wa iradatul malzum. Karatu gashi a fili, gashi a fili ga ɗalibin ilimi. Amma kaga Jafar yayi mana ƙarya, sai ce ai malaman asha'ira ga yanda suka tafi, in ka duba Jawharatut Tauhid, in ka duba Ummul Barahin, in ka duba Hayatul Islam, wannan tauhidin ake koyarwa a Najeriya. Kuma gaskiya ne, wannan tauhidin da ya faɗa shi ake koyarwa a Najeriya, shi gwamnatin Najeriya ta karrarar. To kun ga yanzu ya shigo da niyyan suna son su rushe wannan tauhidin domin su koya maka bautan gunki. Wallahi in kana bautawa Allah salan da Wahabiyya suke bauta Allah, wallahi bautan gunki kake, bautan gunki ka ji ba wai, wallahi bautan gunki kake. Amma dan ƙarya da ya ce a cikin littattafan mu babu yanda asha'ira ba su ce Allah Tabaraka wa ta'ala ana bauta masa shi shi kadai ba, ma'ana sun kawo waɗansu abubuwa ne, sai suka ce ma'anan al'ilahu ana nufin al'ilahu alqadiru alal ikhtira, wanda kawai iya ma'anan al'ilahu wai shine ubangijin da ya iya kirkira, ba ubangijin da ya cancanta a bauta mai ba. To ga ɗaya daga cikin littattafan da ya ambata, gata. Bambancin mu kenan, za mu ƙaryata shi. Ga littattafai, Hashiyatu Dasuqi ala Ummil Barahin, ga Hashiyatu Dasuqi, ƙarshen littafin ku duba, ka tafi shafi na 303, gashi na yi highlighting ɗinsa. Ga abin da ya ce: fa'alal aqili, yana ga mai hankali, an yi kuthira min zikiriha, ya yawaita ambatan kalman nan ta la ilaha illallah, mustahdiran lima hawat alaihi min aqaidil imani, ya dinga halartowa a zuciyarsa abin da kalmar la ilaha illallah ta kunsa na imani, hatta tamtazi jama'a ma'anaha bilahmihi wa damihi, har la ilaha illallah da ma'ananta da abin da ta kunsa ya haɗu a cikin jininsa da tsokansa. Fa innahu yara laha min al asrari wal ajaibi. In kana yawaita la ilaha illallah, zaka ga la ilaha illallah tana da asraru, tana da abubuwan ban mamaki insha Allah ta'ala, ma la yadkhulu tahta hasarin, wanda ba za mu iya gaya maka adadin abin da la ilaha illallah take ɗauke da shi na falala ba. Wa billahi ta'ala tawfiq, ya ce dacewa yana ga Allah, la rabba ghairahu, ba mu da wani ubangiji bayan shi, wala ma'buda siwahu, babu wani abun bauta sai shi shi kadai. Jafar ya ce asha'ira ba su faɗa, gashi har littafin ya ambata Ummul Barahin, ga Ummul Barahin din gata, ya ce babu, gashi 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 a cikin Ummul Barahin din. Ka ji haushi, fito ka ƙwace shi. Wannan na ɗaya kenan. To mu bar wannan. Yan uwa, ku biyo ni ku sha karatu, musamman abin da zan karanta ga yan uwa ɗaliban ilimi. Ina ba su su je su nemi wani littafi mai suna Tanwirur Rabbil Ila fi da'awat Tabayuni Baina Kalimatay Rabbi wal Ila, littafin nan na Ad-Doktor Walid Ibn Salah. Za su ga wannan abubuwan da na tattaro a ciki, illa iyaka na yi ƙara waɗansu abubuwan da ba nashi ba ne. Su bi wannan littafin, za su sha mamaki. Ba Jafar ya ce idan mun tashi ash'ariyawa cewa suke suna fassara al'ilahu da ma'anan alqadiru alal ikhtira, amma ba sa fassara ma'anan al'ilahu da cewa shi kadai ya cancanta a bautawa ba? Haka Jafar ya faɗa ko? Ba ma fassara, mu ash'ariyawa ba ma fassara kalman al'ilahu da cewa shi kadai ya cancanta a bautawa, sai dai mu ce shi kadai ne yake kirkiran abu. To ku biyo ni. Wannan maganar dama dai shi Jafar ya ɗauko ta ne daga gurin malamansa guda biyu. Na farko ya ɗauko ta a cikin Hashiyatu Fathil Majid sharhi Kitabut Tauhid a shafi na 39, littafin jikan dan Abdul Wahabi Mai suna Abdulrahman bin Hassan bin Muhammad ibn Abdul Wahabi. Sannan ya ɗauko ta a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, in ya iya leƙawa kenan, da littafin Ibn Taymiyyah Bayan Talbisul Jahmiyya, juz'i na 3, shafi na 142. Ibn Taymiyyah yana cewa la ya'lamuna, wai asha'ira ba su san annal ilaha, ma'anan al ilahu huwal ma'aluhul ma'budu, shine ubangijin da ya cancanta a bauta mai ba. Jafar sai ya ce shi ma sai ya ɗauko. Kun ga ashe matsalan shine, wato sai yanzu na gane. Bari mu ƙara gimota. Ka san muna cewa Jafar yayi jahilci abubuwa da yawa, suna jin mamaki kamar Sheikh Jafar. To Ibn Taymiyyah ma ya jahilta, ba Jafar ba. Ibn Taymiyyah shi ma gashi da.